Assalamu alaikum. Barkanmu zuwa sabon bidiyon mu wanda za mu nuna muku yadda za ku yi rage wayar ku shan data. Wani za ga ya siyi datarsa ta wata ɗaya amma kuma bata kai mai wannan lokacin ba, ko kuma wani za ga ya siya na sati ɗaya amma bai yi wani amfani da ita ba, zai ga ta ƙare. Sai ka rasa me kai ma datar taka za ta ƙare. To wannan hanyar da za mu nuna muku za ta nuna muku yadda za ku rage wa wayar ku shan data, za ga data maka lasting. Farko idan ka shiga wajen setting ɗinka, sai ka shiga inda aka rubuta network and internet. Idan ka shiga sai ka shiga nan, sai ka shiga data usage. Ya danganta idan wayarka da SIM biyu ne a kanta. Wanda layin da yake amfani da shi in a SIM 1 ne sai ka danna mobile data usage. Idan a SIM 2 ne ma shi ma nan sai ka danna mobile data usage. Idan ka shiga za ka ga duk application ɗin da yake ja maka data a ciki, wanda yake amfani da shi, wanda yake amfani da data wayarka. Zai lissafa maka da wanda ya fi kowanne sha, shi za ka fara gani. Misali a wannan wayar tawa kun ga YouTube ya fi ja mun data, sai ka shiga sai ka danna kan YouTube ɗin. Idan ka shiga kan YouTube ɗin application ɗin naka, ko ba YouTube bane ko wanne, inda ya ga an rubuta background data. Wannan background data yana nufin duk wani abu da kake yi da data ka, ko da baka buɗe application ɗin ba, zai dinga zuƙan maka data. Idan ka gansa sai ka rufe shi idan a buɗe yake. Sannan sai ya ƙara shiga wajen misali Google Play, kaga shi ma haka yake. Idan ka ga duk background data tashi a buɗe take, shi ma sai ka rufe shi. Amma kar ka rufe na irin su Facebook, irin su Twitter, irin su WhatsApp, saboda suna turo wa maka saƙon da ake turo maka. Yanzu za ka ga zai dinga shigo maka a fayarin wani ya turo maka data ko da ba ka kai. Amma idan ka kashe wannan background data, in dai baka hau kan application ɗin ba, bai taɓa turo maka message ba. Kaga shi yasa na ce maka kar ka rufe su. Shi ma kuma idan ba ka so za ka iya rufewa. To mun gode muku da kallon wannan bidiyon naku da kuka yi. Kar ku manta ku danna mana subscribe,